Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 84. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ce ta zo ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sani ya kamata. Kuma ya zuwa yanzu ita ce kaɗai gwamnati a Najeriya da ta zo da taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yau in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 84. Kuma fitowar nan ci gaba ne da baku labaran halin da makarantu suke ciki a jihar Katsina. Mun taɓa maganar nan sau biyar, wannan shine na shida. Halin da makarantun boko suke ciki a jihar Katsina, fitowa ta shidda a ƙarƙashin wannan labari. Kafin nan akwai sharhi da saƙonni guda biyu. Sharhi na ɗaya shine kan maganan tanzomar da ake yi na EndSARS, wato a soke wannan ƙungiya ta 'yan sanda ta SARS, wanda abin nan ya samo asalinsa daga ƙasashen kudu na Najeriya, musamman ƙasashen Yarabawa, musamman Legas da Ibadan. Satin farko na abun nan har sun fara samun ansuwa hannun mutane ɗaiɗaiku a arewa, musamman daga yau Lahadi. Abin nan ya canza salo. Salon ya canza, sai ga majami'u gaba ɗaya na Kiristoci sun mai da abun shine labarin su yau Lahadi gaba ɗaya. Labari ne na magana goyon bayan wannan bore da tanzoma da ake yi don a soke wannan hukuma ta 'yan sanda ta SARS. Abin da ya ƙara kuma biyo baya wannan Lahadi, sai na lura cewa akasari ma suna fitowa suna ikirarin cewa su 'yan ƙungiyar maɗigo ne kuma ga su a cikin wannan tafiya. Wasu kuma suka ce su ƙungiya ce ta 'yan luwaɗi, ga su a cikin wannan tafiya, cikin wannan bore. Sai abin ya ƙara ba da ma'ana babba. Ma'ana shine lalle akwai lauje a cikin buhu, lalle akwai lauje a cikin tsumma. Lalle maganan nan ba ta tsaya ba ne game da tursasa ma mutane da 'yan sandan sa suke yi. Akwai wata manufa daban wadda ga ta ta fara fitowa a hankali, a hankali, a hankali. Har aka yi gaugawa, aka yi kuskure, aka ce wai an soke SARS don dai a biya masu bukatunsu. Amma yanzu abin da ya bayyana shine masu goyon bayansu da masu ba su kuɗi da masu ɗaure masu gindi, manufarsu shine a kifa wannan gwamnati ta tarayya. Tunda har sun samu ɗaurin gindi fitattun ƙasashen waje Musamman ƙasar Ingila da ƙasar France suna goyon baya sosai. Abin da ya sa Trump bai magana ba, ta kansa yake so yake ci zaɓe. Shi ma bayan ya ci zaɓe, ko da abin nan ya wuce, sai ya yi sharhi. Amma dai akwai mummunan haɗin kai tsakanin ƙasar Ingila da ƙasar Faranshi da manya-manyan majami'u na Najeriya da wasu masu manya-manyan kuɗi a Najeriya da ƙungiyoyin asiri da ƙungiyoyin 'yan luwaɗi da ƙungiyoyin 'yan maɗigo. Duk mai hankali ba zai shiga cikin wannan ƙungiyoyin ba. Duk wanda ya san abin da yake ba zai shiga cikin wannan harka tasu ba. Mu a nan Arewa, fahimtar mu ga harkar 'yan sanda ta sha bamban da fahimtar su. Me yasa? Saboda ƙasar kudu sun fi mu masu ƙwace ma mutane kuɗi da bindiga. In aka je aka auna, kuma a auna a gani, in ka je dukkan prison ɗin ƙasar na Najeriya ka ɗauko ƙididdiga, suwa suka fi yawan masu fashi da makami? Su ne. Suwa suka fi yawan masu ƙungiyoyin asiri na tsafi? Su ne. Suwa suka fi 'yan masu amfani da kwamfuta su saci dukiyar mutane ba da saninsu ba? Su ne. Suwa ne suka fi yawan 'yan 419, 'yan wanki? Su ne. To shi yasa su ba sa son SARS, don SARS ta takura su, ta matsa. Ba mamaki wajen takura da matsawan nan SARS ta wuce gona da iri. Mu ma a nan Arewa muna da matsalolinmu na 'yan sanda, amma ba irin waccan matsalar ba. Saboda haka duk mutumin Arewa da ya san abin da yake, babu shi ba maganar tanzoma ko ta da hankali ko yin wani bore game da SARS. Ai inda gaskiya ne ba yaƙanmu ake yi ba. A'a, ka taɓa jin mutumin kudu gaba ɗayansa ya yi irin wannan tanzomar ko ya tada hankali akan maganar kashe-kashen da aka shekara 10 ana yi a Maiduguri, ko wanda aka yi a Taraba, ko wanda aka yi a Benue? Ko kuwa ka taɓa jin mutumin kudu ya tashi ya yi magana game da kisan gilla da ake ma mutanen jihar Katsina, ko kisan gilla da ake ma mutane a Sokoto da Zamfara? Ko kun taɓa ji sun taɓa yin faɗa ko sun taɓa yin bore ko tanzoma a game da tashin hankali da ake yi a jihar Kaduna? Ko kun taɓa ji sun yi dukkan wani abu na goyon bayan fitina da Arewa take ciki? Saboda me? Ba su ɗauke mu komi ba, ba su ɗauke mu kowa ba, ba ma bakin komi a wurinsu, ba ma bakin kowa a wurinsu. Inda son samun su ne, wallahi da ƙasa ta buɗe, mutanen Arewa gaba ɗaya ƙasa ta haɗe musu huta, don mu ne babban matsalarsu a duniya. Ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu, zama ya haɗa mu da su, babu yadda za mu yi sai dai mu ta neman mafita daga wajen Allah. Saboda ka mutanen Arewa, mu yi makan mu ƙiyamar lili. Muna da abubuwa da yawa da za mu yi bore a kansu, da yawa ba su ƙididdiguwa. Akasari 'yan siyasanmu na Arewa sun wulaƙantar da alkawarin da suka ɗauka, sun bar mutane cikin halin talauci da yunwa da fatara, ya isa abin bore. Ana karkashe mutane kamar kiyashi a Arewa, ya isa abin bore. Makarantu sun lalace, musamman a jihar Katsina. Makarantun ƙauyuka sun mutu murus. Asibitocin jihar Katsina na ƙauyuka sun mutu murus. Hanyoyin ƙauyuka sun mutu murus. Wannan su ne abin yi ma bore. Ba maganan ta 'yan sanda sa su muke ba mu. A'a, yana da kyau a gyara hukumar 'yan sanda su yi aiki da sanin mutuncin 'yancin mutane, ba laifi ba ne ba wannan. Amma maganan a ce mu bar waɗannan abubuwan da ke damun mu, mu fara tunanin ya kamata mu goya ma mutanen kudu baya, wallahi tallahi sai mun mutu marayu. So kan ba sa son mu. Zama ya haɗa mu da su, ba yadda za mu yi. Muna fata Allah ya kama na ƙarshen wannan fitina. Na biyu, kwatsam sai aka farka aka ce wai gwamnan jihar Katsina yana nan yana tunani Zai kafa wani kwamiti na bincike, wala Allah gobe Litinin ko Talata, wanda zai bincika game da cin zarafin da 'yan sanda suke ma mutane a jihar Katsina kamar yadda shugaban ƙasa ya umurta. To ni abin da ke bani mamaki, shi gwamna da dukkan masu ba su shawara sun san cewa matsalolin fahimta na SARS a kudu daban, fahimtar mu da SARS a arewa daban. Amma abin mamaki, har in ya je ya kafa wannan kwamiti na bincike, Judicial Commission of Inquiry, don a binciki maganar SARS, to ya ƙara tabbatar man da cewa ko dai mai girma gwamna bai ma kansa ƙiyamar laili ba, ko kuma bai fahimci halin da jihar Katsina take ciki ba, ko kuma ya fahimta wata damiyo ba abin da zai yi kuma ba wanda ya isa ya gaya mashi yi, ko kuma yana gudun kada ya ɗauki matakin da nake so in faɗa yanzu, matakin nan ya ci sa. Don kafin ya kafa wannan hukuma ta binciken cin zarafin da 'yan sanda ke mutane a jihar Katsina, akwai abubuwan da ya fi damun Katsinawa shekara da shekaru, amma ya kasa kafa kwamitin bincike. To wanda ma ya kafa kwamitin bincike, aka je aka binciki hukumar KSTA, sakamakon binciken nan ya fito, aka kai mai sakamako, ya ba da umarni yau shekara 2 cewa lallai shugaban hukumar nan ta KSTA na samu da shi da executive ɗin shi su mai da kuɗi fiye da miliyan 400, yau shekara 2 ba su maida ba. Aka kuma ce wasu masu ansa kuɗi na revenue su mai da wasu kuɗi, ba su maida ba. Aka ce a kore su, ba a kore su ba. Daga ƙarshe ma aka yi musu gata, aka maida su wurare daban-daban wanda suka fi KSTA daula. Wannan fa shine gwamnan da ya haka. Ga white papers nan da yawa ya kasa implementing. Ai kafin ya kafa hukuma ta binciken cin zarafin 'yan sanda da ake da suke a jihar Katsina, kamata a ce ya yi commission of inquiry a binciki SUBEB. SUBEB ta ce cikin shekara 4 ta kashe biliyan 12 akan harkokin ilimin firamare a jihar Katsina. Ka zaga jihohi 34, ƙananan hukumomi 34 a jihar Katsina, ka je ka diba firamare, firamare, firamare da suka zama kango. Sun yi kama da firamaren da ake cewa an kashe biliyan 12 an gyara su? Sun yi kama da firamaren da ake cewa an kashe biliyan 8 an yi masu kujeri da tebura? Inda da gaske gwamna yake, Aminu Bello Masari, inda yana son jihar Katsina, inda ya tuna alkawarin da ya rantsa da Alƙur'ani, in akwai buƙatar kafa wani kwamiti na bincike, kwamiti ya kamata ya kafa na binciken SUBEB a gano yadda aka kashe biliyan 12 akan harkokin primary school, musamman gine-ginensu da gyara su da sai masu tebura da sai masu kayan aiki. Kuma inda da gaske ne, ai da sai ya kwamiti na 'yan kware na bincike, ya sanya kwamiti mai ƙarfi a je a bincika menene asalin musabbabin kashe-kashe da ake ma mutanen ƙauye, musamman ƙananan hukumomi guda takwas. Menene asalin musabbabinsa? Menene asalin musabbabin satar shanu da ake yi? Menene musabbabin satar mutane da ake yi a jihohi, a ƙananan hukumomin nan? Bai kafa kwamiti na 'yan kwari ba, bai kafa kwamishin na 'yan kwari ba. Wannan shi kanshi mai cin karan kansa ne, mai zaman kansa ne, ya kamata a ce an yi kwamishin 'yan kwari. Ko kuma ya kamata kwana bayan kwana, sati bayan sati, wata bayan wata, hujja bayan hujja, na ɗora hujja, na yi bayani cewa ƙarƙashin jagorancin Mustapha Inuwa an salwantar, an wulakantar, an tozartar, an sata, an yi yaudara, an yi sama da faɗi da kuɗin tsaro wanda adadinsu ya kai biliyan 62. Duk inda ake gwamnati da ta mutuncin kanta, Wallahi a ƙasar kudu an yi kaɗan Mustapha Inuwa ya abin da ya ma kuɗin tsaro a ƙasar kudu, ƙarya yake. Hatta gwamna ya yi kaɗan ya wannan abun. An ankarar da kai gwamna, an faɗaɗa maka, an haskaka maka da hujjojin da ko hasidin iza hasada bai iya korewa. An yi cuta, an yi yaudara, an yi sata, an yi ƙarya, an yi sama da faɗi da dukiya wadda ta kai biliyan 62, dukiyar da ya kamata a ce dukiya ce ta tsaron rayukan mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu da 'yancinsu. Ka kasa kafa kwamiti na 'yan kwari ya bincika kuɗin nan, amma ka je kana kafa kwamishin 'yan kwari na 'yan sanda, wanda 'yan sandan nan da ke jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Mustapha Inuwa an saci biliyoyin kuɗi da sunan 'yan sanda. An saci biliyoyin kuɗi da sunan sojojin sama na Najeriya waɗanda ke aiki Katsina. An saci biliyoyin kuɗi da sunan DSS. An saci biliyoyin kuɗi da sunan civil defense. An sata da sunan Road safety. An sata da sunan vigilante. An sata da sunan Izala. An sata da sunan masarautar jihar Katsina. An sata da sunaye na ƙungiyoyi daban-daban. Duk ka kasa kafa kwamiti na binciken wannan abu, wanda wallahi ko kana so ko baka so, ko bayan ka bar gwamna, wallahi sai ka zo ka ansa wannan ta'asar da satar. Da kai da Mustapha Inuwa da dukkan wanda ya sa hannu wajen sata wannan kuɗin tsaro, sata ta rashin kunya, wallahi ku shirya. Ko kana gwamna ko baka gwamna, in dai kana da rai, dukkan ku sai kun zo kun ansa tambaya. In kun mutu kafin nan, kai ku. Wallahi tallahi sai kun ansa wannan magana gaban Allah, don ya saba ma Alƙur'ani da kuka yi rantsuwa da shi, ya saba ma alƙawarin da kuka yi ma mutane, ya saba kwata-kwata. Inda gaskiya ne, mutane fiye da 30,000 sun yi aiki, ƙarfinsu ya ƙare, shekarunsu sun tafi, wasu suna fama da ciwon kai, tsananin ciwon kai, wasu tsananin ciwon ido, wasu ciwon kunne, wasu ciwon ƙafafuwa, wasu ciwon hannu, wasu bala'i ya dame su na haya, wasu tashin hankalin biyan kuɗin makarantar boko da kuɗin islamiyya, wasu matsaloli daban-daban, wasu sun kasa aurar da 'ya'yansu mata kuma sun isa aure, wasu sun kasa aurar da 'ya'yansu maza sun isa aure, wasu basussuka sun addabe su, wasu na fama da hawan jini da ciwon siga da ciwon dundumi da ciwon mutuwa mamantuwa da ciwon hauka. Duk an ƙi biyan su gratuity fiye da mutum 30,000. Ai wannan al'amarin babban al'amarin da ya kamata a ce in ma akwai al'amarin da ke buƙata a same kwamitin bincike, wannan al'amarin ne. Amma gwamna baka sa ba, amma an ce za ka sanya kwamiti ko ran Litinin ko ran Talata domin a binciki wulakanci da 'yan sanda ke ma mutane a jihar Katsina. 'Yan sandan da kukan kuke amfani da sunayensu da cibiyarsu kuna satar kuɗin mutane da sunayensu. Satar nan kuma ta bayyana, wai su ne za a dawo kuma a bincika. Wannan rashin adalci har ina? Wannan daƙiƙancin har ina? In kuma da gaske ne, ai akwai 'yan casual fiye da 30,000. Akwai su sun shekara, akwai wanda suka shekara fiye da 10 suna casual. Dokar ɗaukar ma'aikata ta Najeriya ta hana ɗaukar mutum casual fiye da wata 6, fiye da wata 3. Amma yau mutum ya shekara 10 yana casual, wani 5,000, mafi tsanani ya ƙure 10,000. Mutanen kuma sai an ga dama ake biyan su. Kuma kuɗin da ake fitarwa da sunan casual ba shi ake biyan 'yan casual ba, in ji Mahadi. Hujja garan ga hannuna. Kuɗin da ake fitarwa da sunan an fitar ma 'yan casual da kuɗinsu. In ka auna da yawansu da kuɗin da ake biyan su, sata ake da sunan 'yan casual. Amma 'yan casual ba su da gata sai Allah, ba su da ƙarfi sai ƙarfin Allah, ba inda za su kai kuka sai wajen Allah. 'Yan casual, ku ta kai kuka a wajen Allah, Allah zai share muku hawayenku. Amma duk wannan duk bai yi ba, ba su isa a naɗa masu kwamiti ba, amma ga yanan za a naɗa kwamitin binciken 'Yan sanda da cin zarafin da aka ce suna yi a jihar Katsina. Ma ga wanda zai zo ya kawo labarin an ci zarafinsa, don labari daban, hujja daban. Lalle kam 'yan sanda suna cin zarafin mutane. Lalle 'yan sanda suna amsa cin hanci. Lalle 'yan sanda suna tasa, amma ba dukansu ba. Ba a cin hanci a cikin gwamnatinka, gwamna? Ba a cin rashawa? Ba a sata? Ba a cuta? Ba a ƙarya? Ba a sama da faɗi? Ba a yaudara? In gaskiya ne, ka sa ma kanka kwamiti mana ya binciki gwamnatinka. Ai sai jajirtaccen namiji wanda ya san ba abin zai biyo baya na mutuncinsa. Mutum ne wanda ya jajirce kawai wani zai iya sa ma kansa kwamiti a binciki gwamnati na tun ina kai. Amma ba a zo a yi baya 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 ba zani ba. A ci gaba da shirin nan na halin da makarantu suke ciki a jihar Katsina, za mu ba ku labari mai ban sha'awa wallahi. Mai ban sha'awarsa shine za mu kawo muku wasu makarantu guda tara a jere daga ƙaramar hukumar Charanchi. Ƙaramar hukumar Charanchi, tasirinta a nan shine kwamishinan ilimi Associate Professor Badamasi haifaffen wannan ƙaramar hukuma ne. Kuma yana nan yana so ya nemi gwamna. Shi ya sa suke ta zalunta primary school 510, ake tatsa kuɗinsu. Kila kuɗin kamfen ne yake tarawa. Lalle yana cikin masu gurin ya zama gwamna. Amma abin tambaya nan shine, idan ka je kamfen, Associate Professor Badamasi, in ka je Charanchi, jama'a ku duba nan baya da ga makarantar Malawa Maji Primary Health Center Charanchi, ɗakin shan magani na Malawa na Charanchi, don Allah ku duba ga yanan bayana. Wane labari, Professor Badamasi, Associate Professor, wane labari za ka ba mutanen da ke zuwa Malawa Maji Primary Health Center? Wane labari za ka ba su, wace hujja za ka ba su na dalilin barin ɗakin shan maganin su haka? In ka isa, idan ka je wurin nan, ka ce ai ga lambar katin asibitin ka da kai da matarka da 'ya'yanka nan kuke zuwa in ba ku lafiya. Wannan shine zai ƙara tabbatar cewa kana tare da su. Ba ka zuwa wurin nan, Badamasi, in ba ka lafiya. Matarka ba ta zuwa nan, 'ya'yanka ba sa zuwa nan, iyayenka ba sa zuwa wurin nan, 'yan uwanka na kusa-kusa ba sa zuwa wurin nan, kai 'yan uwanka duk komin nisan su, in dai kana son su, ba sa zuwa wurin nan. Amma ka yadda 'ya'yan talakawa da talakawa su je su wulaƙanta a ɗakin shan maganin nan. Kuma wai kai ne kwamishina, kuma kai ne ke wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi a cikin hukumar zartaswa ta jihar Katsina. In wannan bai maka ba, ku diba don Allah Charanchi Local Government Pilot Primary School. Ga ta nan tana wucewa. Charanchi Local Government Pilot Primary School. Charanchi. Ga ta nan tana wucewa wallahi. Kai ka ce yaƙi aka yi a makarantar nan. Kai ka ce 'ya'yan dabbobi ne, dabbobin ma haramtattun dabbobi irin su alade da kare. Kai ka ce su ne za a kai su karatu a cikin makarantar nan. Amma wani makaranta ce wadda 'ya'yan talakawa ke zuwa su yi karatu. Charanchi Local Government Pilot Primary School, wanda kwamishinan ilimi Associate Professor Badamasi ɗan wannan ƙaramar hukumar ne, kuma ƙudurinsa ya zama gwamnan jihar Katsina. Idan ka je Charanchi, me za ka gaya ma mutanen wannan ƙaramar hukuma? In suka yi ma magana game da Badamasi, ya aka Government Pilot Primary School ta Charanchi ta garinmu ta koma haka? Muna nan muna jira mu ji wani labari, wace ƙarya za ka gaya musu. Ko kuma diba, ku diba Majan Wayya, asibitin Majan Wayya na Charanchi. Ga yana Majan Wayya Health Center Charanchi. Kuma kuna da kwamishina Badamasi, mutanen Charanchi. Kuna da kwamishina Associate Professor Badamasi, shine wakilinku.
Banda kasancewar kuna da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha da sanata wanda ke kula da wurinku, ga kwamishina nan a cikin hukumar zartarwa ta jihar Katsina, Associate Professor Badamasi, ɗanku ne, ƙananku ne, abokinku ne, jikanku ne. Ko dai zuwa ya garin nan a matsayin baƙo, Caranci da yake ansawa saboda ka ɗan Caranci ne. Don wannan ya cewa a ai baƙo ne, kai ka faɗa, ni ban faɗa ba. Amma ya kamata in dai baƙo an mai mutunci, an mai 19 ta arziki, to shi kuma ya 38 ta arziki. Ku diba Majan Wayya, asibitin Majan Wayya a Caranci ga nan. Sannan ku diba Primary Health Center Tsakatsa, Tsakatsa Ward, Tsakatsa Primary Health Center a Caranci, ita ma ga tana wucewa. Tsakatsa Primary Health Center a Caranci. Don girman Allah ku diba, wannan shine ɗakin shan maganin mutane, ba dabbobi ba, ba tsuntsaye ba, ba aladu ba, ba karnuka ba, wai mutane. Wani ne shine ɗakin shan maganin su wanda ke alfahari da shi. Idan kuka je ƙananan hukumu, ma'aikatan ƙananan hukumomi, wallahi ina da takardu da suka nuna miliyoyin kuɗi da aka ce an sai ma asibitocin magunguna cikin shekara 5. Ba miliyoyi ba, biliyoyi aka ce an sai masu magunguna. Duk malamin asibitin da ke wa'annan ƙananan asibitoci na ƙananan hukumomi jihar Katsina gaba ɗaya ya rantse cewa ana kawo mashi magunguna ake ce an kawo. Su ke so magunguna da kuɗinsu su saida ma mara lafiya. Abin ya kai ga wannan lalacewa, ta kai ga haka. Kun ba laifi ba ne ba, laifi ne ba laifi ba. To da mara lafiya ya zo asibitin ƙaramar hukuma ba magani, da malamin asibiti ya je ya sai maganin ya aje, in ka zo ya saida maka, wane fi ɗan sauƙi sauƙi? Ai da baƙi baƙi gwamma baƙi, da baƙi wulik gwamma baƙi, da wul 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 gwamma wul. Sannan ku diba na Nasarawa Primary School, Majan Waya Ward, Caranci. Ga ta nan wallahi, Nasarawa Primary School, Majan Waya, Caranci, ƙaramar hukumar Associate Professor Badamasi, kwamishinan ilimi na jihar Katsina. Kwamishinan ilimi gaba ɗaya fa, ilimin primary, ilimin secondary, ilimin polytechnic, ilimin university, ilimin school of nurse, ko ina in dai ilimi ne, harkar ilimi jihar Katsina, hada ilimin tsangaya wanda an yi banza da shi, an wulaƙanta, sai dai amfani da ilimin tsangaya a yaudar mutane, a cuci su. Shi ne kwamishinan. Amma ga makarantar Nasarawa Primary School, Majan Waya Ward a Caranci, ku diba makarantar nan. Sannan ga Doka Primary School, Caranci, ita ma Doka Primary School. Wannan ƙazanta ta kai ƙazanta. Yanzu kai ɗan majalisa mai wakiltar Caranci, da kai Associate Professor Badamasi, kwamishinan ilimi wanda ƙaramar hukumar Caranci, wai dan Allah ba ku jin kunya wannan hotunan a nuna su cewa a ƙaramar hukumar ku ne? Ba ku jin kunya? Kai ɗan majalisa mai wakiltar Caranci, ba 'ya'yanka a makarantun nan, ba 'yan uwanka, 'yan uwanka da iyayenka da kai da zuri'a ka ba ku zuwa asibitocin da lalatattu a Caranci. Amma kana nan a majalisa, ka zama ɗan kwangila, ka zama attajiri, ka zama mai kuɗi, ka goge, ka koyi sa riguna da wanduna da takalma masu tsada, ka bar mutanen ƙaramar hukumar Caranci cikin masifar talauci da yunwa da fatara da tashin hankali. Sanadiyar wannan ya sa mutane sun shiga cikin ɗumauta. Duk mutum 10 da ka gani a jihar Katsina, takwas na cikin tsananin talauci da yunwa da fatara da tashin hankali da rashin me zai je ya dawo. Akasarin mutane ba sa bacci saboda tsaro ya lalace a jihar Katsina. Ga kuɗin tsaro ana sata dare da rana, safiya da maraice. Ku diba Kukiya Primary School, Majan Waya Ward, Caranci. Kukiya Primary School ga ta ita ma tana wucewa.
Kuna ganin ta, gata nan a bayana. Yanzu don girman Allah, wannan dama ita ce demokradiyya? Wannan dama shine wakilcin? Wannan dama shine kamfen ɗin da ake yi, ku ba mu ƙuri'u mu zo mu taimake ku? Wannan shine rantsuwa da Alƙur'anin da aka yi wajen rantsuwa? Wannan shine dama wankin? Wannan shine dama wakilcin? Ku diba Dafara, Dafara Primary School, ga ta nan, ita ma tana wucewa, wai ita ma makaranta ce da mutane suke ciki. Ku diba, ga ta nan, Dafara Primary School. Ku diba Primary Health da Kaigar Malamai, ga ta nan Charanchi, Kaigar Malamai Charanchi Primary School, Primary Health Care Center, Kaigar Malamai, wai ɗakin shan magani ne wannan, ɗakin shan magani ne wannan. To ku kwatanta ɗakunan shan magungunan nan da makarantun nan. Ga yanan zan sa muku hoton da gidan Badamasi yake ginawa. An ɗauko kasaroma saboda shi ta zo tana mai hanya har ƙofa gidansa. Katangar wannan gidan da ake yi, ga hotonta nan, ku diba. Ga gidan da Badamasi ke ginawa nan, ga kwaltar da ake nan zuwa gidansa shi kaɗai ta isa ta gyara maku ɗakunan asibitocinku gaba ɗaya na shan magani, ta isa ta gyara maku firamare, kuɗin wannan gidan kaɗai da ake ginawa. Ashe wakilcin dama ba na mutane ba ne ba, na kai ne. Ashe wakilcin nan na son zuciya ne, ba na mutane ba ne ba. Ashe wakilcin nan abu ne na fuska Annabi Musa, zuciyar Fir'auna. Allah ka iya mana, Allah ka cece mu, Allah ka kubatar da mu, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina ƙarƙashin wannan azzalumar gwamnati. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.